Yadda muke juya ₦20,000 ta koma miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah. Alhamdulillah, karka karaya shine takenmu. Masha Allah, alhamdulillah. Abubuwan da kake bukata idan kana sha'awar fara project makamancin namu, abu na farko, ka ba kanka target abin da kake so ka samar a da wannan ₦20,000 ɗin. Kai ma in miliyan 5 ɗin ne, in miliyan 2 ne, in miliyan 3. Abu na biyu, ka samar da abin da za ka saida. Abin da za ka saida. Abu na uku, ka samar da wurin da za ka dinga kai talla kana saidawa wannan abu. Abu na hudu, ka samar da kuɗin wannan ₦20,000 ɗin da za ka juya ta. Abu na biyar, ka ci gaba da fita talla ko da yaushe, consistency, kana fita kana saida, kana koma, kana komawa, kuma kana kiyaye lokaci. Abu na gaba ko na shidda, ribar da ka samu a cikin wannan kasuwar ka dinga reinvesting ɗinta, wato ka dinga maida ta kana ƙarawa, kana ƙara product, kana ƙara product, kana ƙara product. Abu na bakwai, ka ƙara abokan kasuwanci. Ba kai kaɗai za ka ci wannan alkhairi ba, ka samo 'yan uwa wanda za ku dinga wannan aikin da su, su ma kuma kana sallamar su. Abu na ƙarshe, sai ka kiyaye, ka bi ta da addu'a, kuma ka yi gaskiya, sannan ka yi haƙuri da duk surutan da za a yi maka. Wasu za su ɗauke ka mahaukaci, baka da hankali, amma lokacin da za ka ƙirgo miliyan 5 ɗinka a ƙarshen wannan wata 12 ɗin, lokacin idon wasu zai buɗe da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.